Rahoton binciken jaridar Premium Times ya nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi amfani da kujerarsa wajen karkatar da mallakar tashar Dala Inland Dry Port daga hannun gwamnatin jihar zuwa hannun iyalansa da abokansa na siyasa a jihar. A shekarar 2006 ne zamanin gwamnatin Ibrahim Shekarau, jihar Kano ta mallaki kaso 20% na tashar, inda babban ɗan kasuwa Ahmad Rabi'u ke riƙe da kaso 80% na hannun jari. Wanda a baya aka ce jihar ta yi alkawarin samar da ababen more rayuwa a ginin tashar, amma ba a aiwatar ba. Sai zuwa shekarar 2020 inda Ganduje ya amince da biyan naira biliyan 2 da miliyan 300 daga baitulmalin jihar Kano don yin waɗannan gine-gine, duk da cewa a lokacin jihar ba ta da hannun jari a cikin kamfanin. Binciken ya ce daga baya an ƙara kwangilar zuwa fiye da naira biliyan 4, inda aka baiwa kamfanin FRI Construction aikin. Binciken na jaridar ta Premium Times ya kuma nuna cewa a watan Maris ɗin shekarar 2020 ma Ganduje ya saka 'ya'yansa uku a matsayin daraktoci da masu hannun jari, inda kowanne ya samu kaso 20%. Dogaro da wannan ne ya kawar da gwamnatin jihar Kano daga cikin mallakar tashar bisa yarjejeniyar da aka yi tun a farko. A shekarar 2022 an sake yin sauye-sauye a hukumar CAC, inda aka cire 'ya'yan Ganduje aka bar Babauro da Rabiu a matsayin masu hannun jari a tashar, inda yanzu Babauro ke da kaso 80% yayin da Ahmad Rabiu ke da kaso 20, kamar yadda binciken jaridar Premium Times ya rawaito. Yanzu haka dai Bashir Uba, daraktan harkokin zuba jari a ma'aikatar kasuwanci ta Kano, ya ce bayanan takardar hukumar har yanzu suna nan daram akan cewa jihar Kano tana riƙe da hannun jarinta, inda gwamnatin ta Kano ta kuma yi watsi da tsarin na baya, tana mai cewa ba ta taɓa sayar da hannun jarinta ba, kuma yanzu haka tana kan binciken yadda aka yi wa jihar abin da ta kira da fashi da tsakar rana. An dai tsara tashar ta Kano ne a matsayin hanyar sauƙaƙa shigo da kaya da fitar da su domin rage jinkiri da kuma ƙarfafa cinikayya da ƙasashe makwabta masu fama da rashin tashoshin ruwa irin su Nijar, Chadi da Kamaru. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.